Wani matashi da ya yi wa wata yarinya fyaɗe tare da kashe ta ya shiga hannu a Jihar Nasarawa. 'Yan sanda a jihar sun cafke matashin mai shekara 36 bayan ya tursasa budurwarsa mai shekara 17 ta sha maganin kashe ciyawa na Gramoxone sannan ya yi lalata da ita a ƙaramar hukumar Nasarawa Eggon ta jihar. Da yake tabbatar da faruwar lamarin, kakakin 'yan sandan jihar Nasarawa ya ce jami'ansu sun bi sawun wanda ake zargi kuma sun yi nasarar kama shi. Ya ce wani magidanci ne ya kai ƙara a babban ofishinsu da ke Akwanga cewa wani mai suna Bako Anja ya yaudari 'yarsa zuwa ɗakinsa domin ya yi lalata da ita. Da ta ƙi amincewa sai ya tursasa ta ta sha maganin kashe ciyawa mai suna Gramoxone ba tare da saninta ba, wanda bayan ta sha shi ne ta galabaita shi kuma ya yi mata fyaɗe. Bayan samun rahoton ne kuma jami'anmu suka yi nasarar kama wanda ake zargi. An kai yarinyar asibitin Ola da ke ƙaramar hukumar Akwanga, inda a nan ta yi bayani wanda daga bisani rai ya yi halinsa. Aka ajiye gawarsa domin gudanar da bincike. Allah ka sa mu dace.